Gyaran hanya abu ne wanda ake so domin ci gaba da cin moriyarta kuma ta kasance cikin yanayi mai kyau. Haka kuma yana taimakawa wurin rage yawan haɗura wanda rashin kyan hanya ke haddasawa. Roundabout ko kuma shataletale da ke cikin garin Birnin Kebbi na ci gaba da shiga cikin wani yanayi maras kyau. Masu amfani da tituna a garin Birnin Kebbi sun bayyana cewa ana samun haɗura da yawa saboda ramu da suke kan hanyoyi a manyan titunan garin Birnin Kebbi. Sun bayyana cewa roundabout kamar ta AP2 da ta Rima da ta sakatariyar jiha da ke Gwarangaji sun fara shiga cikin wani hali na barazanar lalacewa.
Muna fuskantar ƙalubale na hanya, don gaskiya ramu sun yawa layin gana, musamman ma nan AP2. Yanzu haka shekaran jiya ma wani mai keke napep ya biyo, gaskiya ya faɗi da wasu mata, mata aure ma kusan guda uku. Sai na ma an kai treating ɗinsu nan Medical Center FMC. Ina ɗaya daga cikin wanda mun gaje can asibiti aka yi treating ɗinsu.
Matukar nuna rashin jin daɗi gaskiya ga wannan a cikin garin birnin jiha. A ce babban birnin jiha kana tafiya rami, in ka kabri tami rami, wato kamar wannan ni har ya taɓa fasa min taya. Na biyo daidai wurin nan a gudane, na ban yi tsammanin ma rami akwai rami wurin nan ba, ko da na buga taya na sai ya samu matsala wurin nan. To kaga yana da kyau gwamnati ta duba gwargwado da masu ruwa da tsaki su taimaka, sabili da babban birni ne na jiha, ya kamata kuma ya zamanto an duba domin muna ka amfana da abin. In ta yi kyau muna, in kuma ba ta yi kyau ba duk muna.
Sun buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su tabbata sun gyara waɗannan hanyoyin, musamman cike ramu da ke kan hanyoyin, domin kare lafiyar mutane da ababen hawansu. Kwamandan hukumar kare haɗura ta ƙasa reshen jihar Kebbi, Yusuf Aliyu Haruna, ya ce haɗari na faruwa ta ɓangarori uku da suka haɗa da shi mutum kansa da ƙarfen hawansa da kuma inda ake bi, ma'ana hanyoyi.
Ɗin ba wani zai shaƙo abin hawa wajen 100 a cikin gari, to sai ya zo kuma ya tarar wani shi kuma yana so ya tafi a hankali don kada ya faɗa wani ramin, sai ya same shi. To kaga a nan kowa ya birki sai ya je ya buga mishi. To kaga nan zai jawo haɗari. Sannan kuma in ba kowa ma a wajen, shi ya taho wajejen 100 ko 30, to kaga a nan ya nuna cewa zai zo ya faɗa kan wannan ramin, hannun shi ya kauce ya je ya buga wani kusa da shi.
Duk ƙoƙarin da aka yi na samun tattaunawa da hukumar ci gaban birane ta jihar Kebbi, wato KUDA, ya ci tura. Daga Birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.